الحديث 31: عن أبي العباس سهل بن سعد الساعدي رضي الله عنه قال: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، دلني على عمل إذا عملته أحبني الله وأحبني الناس. فقال: ازهد في الدنيا يحبك الله، وازهد فيما عند الناس يحبك الناس. حديث حسن، رواه ابن ماجه وغيره بأسانيد حسنة. Hadith number 31. On the authority of Abu Abbas Sahal bin Sa'ad Sa'idi, may Allah be pleased with him, who said, a man came to the Prophet, peace and blessing of Allah be upon him, and said, O Messenger of Allah, direct me to an act which, if I do it, will cause Allah to love me and the people to love me. So he, peace and blessing of Allah be upon him, said, Renounce the world and Allah will love you, and renounce what the people possesses and the people will love you. A Hassan hadith related by Ibn Majah and others with good chains of authority. Hadisi na 31, an karbo daga ɗan Abbas, Sahal ɗan Sa'ad Sa'idi, yadda Allah tabbata a gare shi, ya ce, wani mutum ya zo wurin manzo Allah tsira da mace Allah su tabbata a gare shi, sai ya ce, ya manzo Allah, ka nusashe ni zuwa wani aiki wanda idan na aikata shi Allah zai so ni, sannan mutane za su so ni. Sai manzo Allah tsira da mace Allah su tabbata a gare shi ya ce, ka guji duniya sai Allah ya so ka, ka guji abin da ke hannun mutane sai mutane su so ka. Hadisi ne ingantacce, Ibn Majah ne ya rawaito shi da wasansu da dangane mai kyau.